Shine ya ba mu kissan wani babban bawan Allah mai suna Annabi Idrisu, wanda Allah ya ce mana wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi sama maɗaukakiya. To abin da ya sa nake so a yau mu tattauna wannan ƙabiya shine na wa rafa'anahu makanan aliyya. Allah ya ce mun ɗaukaka annabin Allah Idrisu waton a sama maɗaukakiya. A daren Isra'i da Mi'iraji, manzon Allah sallallahu ya ce mana ya haɗu da shi a sama ta huɗu, shi Annabi Idris. Don haka dama karatunmu na yau, kamar yadda na yi alkawari ran Laraba, nake cewa in Allah ya koran Talata kai, kamar yadda muka yi alkawari ran Talata, muka ce cewa yau ya kamata mu ɗan tattauna kan Isra'i da Mi'iraji na manzon Allah sallallahu, domin ranan yau muna 28 ga wata, ranar 26 ga wannan watan, ana 27 kenan, shekarun jiya manzon Allah aka yi Isra'i da Mi'iraji da shi. Shi yasa yau karatu muke so mu tattauna wannan ƙabiya ta Isra'ihi wa Mi'irajihi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Wannan Isra'ihi wa Mi'irajihi akwai darussa masu tarin yawa da ake tsamowa a ciki na Isra'i. Muna fatan kuma Allah ya sa lokacin ya zamo ya ɗan takaita mana. Na'am. To wannan shine Allah yake to ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, dan ya zama mai gargaɗi bisa ga talikai. Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda mulkin sammai da kasai duka nasa ne. Wannan lamu sai a ce da ita lamu mulukin kenan. Walam yattakhidh waladan, Allah bai riƙi ɗa ba. Walam yakul lahu sharik, kuma bai da abokin tarayya fil mulki, a cikin mulkinsa. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komai, min sha'anihi an ya khalaq, yana daga cikin ikonsa yayi halitta. Faqaddarahu taqdira, kuma Allah ya kaddara abin kaddarawa. Wannan ayoyi da muka karanta suna fa'idantar da mu shi Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi Alqur'ani. Idan kana son ka fara tafsirin Alqur'ani, ana buƙatan ka soma da ulumul Qur'an, shine mataki na farko. Ka san ulumul Qur'an, kowace aya ka gano wato nasihu ɗinta da mansukhu ɗinta da muhkam ɗinta da mutashabih. Ana buƙatan a san wannan. Abu na biyu, ka gano sabiki da masabuki, ana son ka gano wannan. Ka gano makki da madani, ana son ka san wannan. Ka gano laili da nahari, ka gano shita'i wa saifi, ka gano habari wa safari, an gane? Ka gano ardi wa sama'i, ka gano firashi, gashi nan dai. Wato duk ayoyin da aka saukar, ayan da aka saukar a sama da na ƙasa. Kaga yaran nan kusa da motar nan, kada ya zama yayi riba abin nan ɗinsa. Na'am, wato a gano irin waɗannan ayoyi abu ne mai matuƙar muhimmanci jama'a. Waɗannan ayoyi akwai hikimomi a cikinsu. Daga cikin wannan Alƙur'anin akwai ayoyin da aka ba manzon Allah aya biyu a cikin sama daren Isra'i da aka yi da shi. Waɗannan ayoyin guda biyu a sama aka ba manzon Allah su, ba a ƙasa ba. Su ne sama'i da ardi kenan. A Ibn al-Arabi al-Khatim ya ce sanin wannan na su asbabun nuzul da fahimtar ayoyin, ya ce akwai wani sirri na Ubangiji a ciki. Ka gano su shita'i da saifi din, lokacin bazara da lokacin abin nan sanyi, ayoyin da suka sauka a lokacin. Ka gano sabiku da masabuk, makki da madani, ka gano su, domin duk ayan da aka saukar a Madina to ita take iya shafe na Makka. Wannan dole ne mai ulumu tafsir ya gano waɗannan abubuwa, ƙuyudi ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. To yau ba su za mu tattauna ba, za mu tattauna kan Isra'ihi wa mi'rajihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shekara da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shekaran da suna Amul Huzun, shekaran bakin ciki. Amul Huzun, shekaran bakin ciki. Me yasa aka kira ta da Amul Huzun? Saboda a shekaran ne Abu Talib ya rasu, a shekaran ne na Khadija Allah ya mata rasuwa. Waɗannan su ne jigajigai waɗanda suke tallabe da wato addinin musuluncin gaba ɗaya. Abu Talib da aka daina cewa a walaƙad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyatu dina, laula al malamatu aw hidara maghabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mubi'a fadda bi amrika. Haka da yake ta magana kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A Nana Khadija ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanta da dukiyanta duk abin da Annabi yake so ta mika shi ga Allah. ‘Ya'yanta da ta haifa, su Khala da su Hindu, a wani gida ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta miƙa wa Annabi su gaba ɗaya sam'an wa da'atan. Shi yasa zaka ga wata rana wata mata ta zo gidan manzon Allah Sallallahu sai aka ga manzo Allah ya tashi, tsohuwa ce kutub. Annabi ya ɗebe rawanin sai ya shimfiɗa mata, ya yi mata shatara ta arziki. To ga matan annabi, ka san mata da kishi. Bayan ta fita sai aka ce, wannan wace ce? Ya ce abokiyar na Khadija ce. Ce a ganin ta tsufa kutub, Allah ya musanya maka da wanda tafi Khadija. Wa ta faɗi wannan? Na Aisha. Ta ce Allah ya musanya maka da wanda tafi na Khadija, kuma dan me za ka dawo har yanzu Khadija Khadija? Sai ya ce fa wallahi alladhi la ilaha gairuhu ma abdalani Allahu bi khairin minha. Manzo Allah ce wallahi Allah bai ban wanda tafi Khadija ba. Amanatni idh kadhabani an-nas wa wasa'anni bimaliha idh haramani an-nas wa razaqani auladaha idh haramani auladan nisa. Ce tawa annabi ya ce wallahi har yanzu Allah bai ban matan da tafi Khadija ba. Ta yi imani da ni lokacin da kowa ya ce ƙarya nake. Ta ban dukiyanta lokacin da tawa dukiyan ƙwace ta ake. Ta taimake ni da 'ya'yanta lokacin da aka hana ɗan kowa ya zo wajena. Ya ce don haka Allah bai ban. Sai suka yi ta ba annabi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kai Ahmad. Sai suka yi ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Shigo ga wasu sun shigo, ka ce musu karatu ake, sai an jima su dawo. Na'am, wannan shine abin da Nana Khadija take gaya wa ma'aiki, wato ma'aiki yake gaya mana a haƙƙin Nana Khadija. To shekaran da ta rasu ita Nana Khadija, sai damuwa ta yi wa annabi yawa. Tun da ya aure ta bai taɓa ƙara mata kishiya ba, saboda ɗa'a da biyayyan ya isa. Bayan ta rasu ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da ƙaro mata, wanda tarihi yana nuna ya rasu ya bar mata tara a duniya. To wannan sai kuma za ka ga akwai rashin sanin tarihi a ciki. Wai har kiristoci da ma wasu wawayen mutane sai suke ce ai annabi ya cika tara mata da yawa. Muka ce to ba ku karanta tarihi ba. Da kun karanta tarihi da za ku ga cikin annabawa ai akwai Annabi Suleiman. Annabi Suleiman duk kiristoci sun yarda da shi. To matansa nawa ne? Annabi Suleiman yana da matan aure guda 700 wa salasu mi'atin minal jawari, akwai kuyanga 300. In an haɗa nawa kenan? 1000. Annabi Suleiman yana da mace 1000 gidansa.
Allahu Akbar.
To kaga wannan ai ba a fahimci tarihin ba kenan ƙwarai da gaske. Kuma in ka kalli matan annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka cire Nana Aisha, babu macen da annabi ya aure ta tana yarinya. Dukkan su mafi yawan su sun manyanta, kuma duk a zaurawa suke. Kaga wannan yana nuna maka ba aure ne na sha'awa ba, aure ne na wata hikima da ake so a gane ciki. Akwai wanda auren nata yasa duk kabilanta suka musulunta gaba ɗaya, suka ce yanzu ina mu ina faɗa da shi tunda ya zama surkin mu. An samu hikima ko ba a samu ba? Kaga an samu hikima. To Isra'i da Mi'iraji akwai darussa masu yawa a cikin Isra'i da Mi'iraji. Ina fatan Allah ya dafa mana. Manzon Allah a cikin wannan yanayin na kaɗaici, masu taimakawa sun tafi, sai kuma ya tafi Ɗa'ifa. Da ya tafi Ɗa'ifa wajen Abdu Yalil, ya roƙe shi yana son ya tallafa masa, ya umarci mutanensa su musulunta, a zo a yi ma musulunci hidima. Mai Abdu Yalil ya ce? Sai ya ce wawaye ko raka mun shi da duwatsu. Sai jifan manzon Allah suka yi, suka faffasa masa jiki, suka faffasa masa kafa. A wannan lokacin ya shiga cikin wata gona, jini yana ɗibansa. Sai ga mala'iku sun sauko daga sama a suran ɗan adam. Wannan mala'ikan dutse ne, wannan mala'ikan iska ne, wannan na wuta ne, wannan na kaza ne. Allah ya ba mu izini, me kake so a yi wa mutanen Ɗa'ifa? Yanzu za a yi ta ta ƙari. Manzon Allah da ya kalli mala'iku sai kalli garin Ɗaifa, sai ce Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ya gafarta musu, ba su san ni kowaye ba suka yi mun wannan abu. Kaga anan ya musu uzuri kenan. Annabi ya musu uzuri. Jama'a mu fahimta, duk abin da za mu yi ba mu yi ma ƴan uwan mu uzuri, to akwai matsala kuma ciki. Allah ya tsare mu. To a wannan lokacin kawai annabi ya yi nafila raka'a biyu tsakanin ɗakin Ka'aba da Muqama Ibrahim. Kaga tsakanin ɗakin Ka'aba da Muqama Ibrahim, sai mu kiyasta shi mu ce kaman daga nan kenan zuwa can bakin inda mutane suke zaune can saman da kali, kaman tsayin wajen haka yake. Suna nan Muqama Ibrahim, bayan an gama ɗawafi to nan ne ake yin raka'atai ɗawaf kafin a shiga a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To a daidai wannan wurin kawai sai ga mala'ika Jibrilu ya zo da buraka, yana zuwa yi wa annabi sallama, ci Allah ne ya aiko ni, Allah zai gana da kai. Ma'aikin Allah ya hau wannan buraka, Jibrilu yana jan taguwan, ma'ana akalanta.
Tana wurga kafanta min a ƙasa ɗarfiya, bargwado inda ta hango can take wurga kafa. Haka ake ta tafiya. Nan take sai ga su masallacin Kudus a cikin dare. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a 28 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Muna yan Allah da yau za mu shiga cikin Suratul Furqan. Mun kammala Suratul Nur. Muna roƙo Allah ya amfana da mu abin da muka karanta. Wannan sura da za mu shiga, Allah maɗaukin sarki ya haskaka mana, ya ba mu basira, ya sa mu shige ta a sa'a, ya taimaka mana baki ɗaya insha Allah. Watakila ita wannan sura sai dai cikin Ramadana za a ƙare ta kenan, kamar yadda tafsiri yake nunawa. Muna roƙo Allah ya dube mu da rahamansa, ya ba mu nasara. Abu na biyu, kafin mu so karatu, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. A wancan sati akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, Malam Ismaila Tungan Haki, an ɗauke matansa daga Wanke zuwa garinsu, wanda a yau cikin iyawan Allah an dawo da matan nan. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne gare mu, kuma muna ƙara yin godiya ga 'yan uwanmu da suka taimaka. Allah ya mana muwafaka. Na'am, bismillah. Allah ta'ala ya ce: tabarakallazi nazzala al-furqan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل على
Nazala al-furqana.
الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Barakallahu fika. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba: bismillahir rahmanir rahim. Muna so karatu ko muna fara karatu da albarkacin ambaton sunayen Ubangiji, Arrahmani mai rahama, Arrahimi mai jin kai. Kalman bismillahi, kamar yadda muka sani, Allah ya ɗauko sirrin bismillah ɗungurungun ya ba annabawa guda biyu, Annabi Suleiman alaihi salam, sai kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ta bismillah tabbas sirri ne muhimmi wanda ya kamata mu gane cewa cikin bismillah akwai sunayen Allah manya-manya guda uku: akwai Allahu, akwai Arrahmanu, akwai Arrahim. To waɗannan asma, sunayen, suna da tasiri a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Idan mutum ya iya hisabi, zai fitar da waton harufan na bismillah, za ka ga tana da harafi 19. Wannan sirrin na 19 sirri ne mai ban mamaki. Mala'ikun da ke ɗauke da duniya gaba ɗaya su 19 ne. Mala'ikun da ke tallabe da sammai su 19 ne. Wanda suke ɗauke da alkursi su 19 ne. Gashi nan 19, 19, 19. Akwai asararu mai girma a cikin sirrin 19. Kuma ita bismillah wato ta ishe mu mu fahimci cewa akwai sirrin rayuwar ɗan adam a cikin bismillah. Kada mu yi wasa da wannan bismillah. An buɗe Alƙur'ani da bismillah ibtida'a. Sunayen Allah babu wanda ya san Adadin sunayen Allah sai shi Allah, banda Allah babu wanda ya san adadin sunayensa. Shi yasa in za ka fara karatu ka ce bismillahi, za mu fara karatu da albarkacin ambaton sunayen Ubangiji. Ba za ka ce zan fara karatu da albarkacin ambaton sunan Ubangiji ba, domin in ka ce sunan Ubangiji sai a tambaye ka cikin sunayen da wani ka fara. Amma lokacin da ka ce sunaye, to ka dunkule gaba ɗaya sunayen sun shiga ciki. Ibtida'an wa dawama, farawa da dawwamawa. Waɗannan sunaye na Allah, malaman furu'a da malaman hisabi sun isa matuƙa wajen bincike, suka ce sun gano sunayen Allah 4000, sun kai 4,000 yawan adadin sunayen Allah. Wannan aiki ne na malamai masu bibiya. Suka ce adadin yawan sunayen Allah ya kai 4000, 4,000. Amma 4,000 na a ina suke? 1,000 Allah ya sanar da zatinsa, bai sanar da kowa ba sai zatin shi. 1,000 ya sanar da mala'iku, 1,000 ya sanar da annabawa, yan saura 1,000 kenan. An gane? 300 suna cikin Attaura, 300 suna cikin Injila, 300 suna cikin Zabura. 99 su kuma su ne hadisai suka zo da su ingantattu. Wakila aka ce 99 su ne suke cikin Alkur'ani. Sunayen Allah ɗari ba ɗaya kenan. Za mu ga Shek Usman bin Fodiyo ya lakhasa mana su, ya kuma kakkawo su cikin wato asifat, a cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kara ma dan Fodiyo daraja. Wannan sunayen na Allah yanzu mun samu 3,999, saura guda ɗaya rak, shine ake lalaben shi gudan a ina yake. Malamai suna saɓanin wannan sunan Allah cikon na 4,000, to shi a ina yake? Wakila wasu malamai suka ce yana sama, li'annaha tumɗir, don haka sama take ruwa. Wakila suka ce yana ƙasa, li'annaha tumbitu, don haka ƙasa take fito da tsire. Wakila suka ce a yana cikin raƙumi, domin raƙumi yakan yi kwana 40 in ta ɓaci bai sha ruwa ba, saboda albarkan wannan sunan Allah. Wakila suka ce yana cikin macijiya, don haka take tafiya ba da ƙafafuwa ba. Kai, malamai dai ba su gushe ba suna ta tafka saɓani, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, har bincike ya nuna sunan na Allah shi ma guda yana nan cikin Alƙur'ani. Ko cikin Alƙur'ani yana cikin Baƙara, ko cikin Baƙara yana cikin Fatiha, ko cikin Fatiha yana cikin Bismillah. An naɗe wannan sunan na Allah a cikin basmala, shine ya basbariyu, ya bashamiyu, ya bashaniyu. Waɗannan su ne cikon sunan Allah na 4,000 cif. Akwai mun sha bayani kan wannan asma, sunaye. Akwai bawan Allah da ya shiga matsala, sai ya gaya wa malaminsa, malam, al'amura sun rikice, har hayan ma na saki shago, abubuwa da sun yi nauyi. Sai ce ka je ka kama kiran Allah ya basbariyu, ya basbariyu, ya basbariyu, Allah zai kawo maka mafita. Sai ya je koyi da ƙofa, ya basbariyu, ya basbariyu, ya basbariyu, sai dai shekara guda cif yana kiran Allah, amma malam abubuwa suka yi tsit ko motsi. Ya je ya gaya ma malam, malam ya ce ka ƙara komawa ka shekara guda kana kiran Allah da shi. Ya sake komawa ya shekara guda yana ya basbariyu, ya basbariyu, shekara guda shi ma ba labari. Ya ƙara komawa kuma yana ya basbariyu, ya basbariyu, shi ma shekara guda. Gashi kuma Allah yana gaya mana walillahi asma'ul husna.
ولله أسماء الله الحسنى.
Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله أسماء الله.
A'a, ka basa Allahi, walillahi asma'ul husna kawai.
ولله أسماء الحسنى فادعوه بها.
Wa dharu alladhina yulhiduna an asma'ihi.
وذروا الذين يلحدون في أسمائهم.
Barakallahu fik. Waɗannan sunayen na Allah subhanahu wata'ala guda 100 ba ɗaya, Allah ne ya umurce mu in za mu roƙe shi mu roƙe shi da su. Sai ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, su ne 99, in za ku roƙi Allah ku roƙe shi da su. Shi kuma wannan bawan Allah shekara ne 3 yana kiran Allah, amma babu abin da ya canza. Kai, sai ya ce kai shi ya haƙura, bai koma wajen malam, kai da ce ya sake koma ya shekara guda. Sai ya koma gefe yana zama shi kaɗai ya tsabbace. Kai, har zaman gari ya mai wahala, sai ya koma wajen gari.
Da ya koma wajen gari yana zamansa, me ya faru? Yana ƙarƙashin iccen kuka, sai tunani na zuciya kwashe-kwashe, sai ce, "Yanzu kaga fada sharri na roki Allah da ya saukar mun da shi, amma da yake alheri ne kaga ya ƙyale ni." An Jamilu ya ce wallahi, ya ce kaga da sharri na roƙa yanzu da ya sauko mun da bala'i. Ya ce yanzu misali a zuciyar ba, ya ce yanzu misali da cewa na yi wannan iccen kukan ya faɗo mun, wallahi da yana iya faɗo. Kawai sai iccen kuka ko raƙaƙaƙaƙa, kawai sai ya tashi da gudu. Ai iccen kuka na faɗuwa malam sai ya zama zinari. La haula wala quwwata illa billah. Sai icce ya zama zinari gaba ɗaya. Ai da icce ya zama zinari, kawai sai ga wata rijiya kusa da wurin kuma ba komai ciki. Ya kwashi zinari nan gaba ɗaya ya zuba cikin rijiya, ya kawo ganye ya rufe. Shikenan ya ci gaba da zuwa cikin dare yana ɗiba. Daga nan Allah ya fidda shi cikin talauci har abada. Sunayen Allah jama'a, in muka riƙe su, billahi al'azim mun fi ƙarfin mu je mu yi bara gidan wani mutum. Mun fi ƙarfin mu je mu yi bara. Kullum ina ƙara gaya muku, wannan hali da muke ciki hali ne mai wahala. Wannan shekara da ake ciki, za ga shekara ce gashi ta yi tawafo. In shekara ta yi tawafo, to wasu za su ji daɗi, wasu kuma za su sha wahalhalu da yawa sosai. In mun kalli shekaran bara, ai ta yi kasari. Don haka za ka ga an yawaita zubar da jini a cikin bugunta. In ka buga za ka ga an samu sihili ciki. Wannan sihilin abin da ke nuna maka zuban jini kenan, za a zubar da jini. Ina fata an fahimta. To amma dai yanzu alhamdulillah, tunda ana nan ana koyan hisabi, za ku cimma wannan gaba, kuma za ku ga yadda matsalolin da muke faɗa suke bayyana. Tunda dama me hisabi shine lissafi. Wannan ilimi na hisabi kar ku yi wasa da shi, ku riƙe ilimin hisabi da kyau, saboda in malami ya kai malami bai da ilimin hisabi, wallahi kamar miya ne ba gishiri, kaga sai dai a ci ba dan daɗi ba. Amma in malami ya san ilimin hisabi, shi ake ce da shi ilimin sirri. In ka fara waɗannan huruf na farko, su ake so ka fara tantance su tukunna: abaja da hawaza haɗaya kalama na sa'afala karasa ta shakaza zagasha. Sa'annan in ka shiga ramli, ana son ka fahimci waɗannan taurarin su ma tiryan tiryan, tun daga kan kausaji har kan jama'a. Kausaji shine gidan farko, jama'a kuma shine ake ce da shi aƙiba. To za ka ga kowace tauraruwa malamai sun yi mai kirari. An gane? Hayatun wa kasbun wal akha'u wa walidu, mina ne wal akha'u wa walidu. Waɗannan kowace tauraruwa ɗaya, to akwai wani kirari da ake mata, kuma akwai abin da take nufi in ta fito cikin ƙasa. To waɗannan ilimoma ma'aluma kada mu yi wasa da su. Dalilin da ya sa muka fito da ilimin hisabi a yanzu, wallahi abu guda ne, ilimi ne da ba a karantar da shi a fili irin hakan, amma ganin muka yi masanan na ta tafiya, masanan wannan ilimi suna ta ƙarewa. To idan muka riƙe abin da muke da shi ba mu nuna ma mutane ba, Allah zai tambaye mu. An gane? Wa idza ma katamtal uluma usita hatta la tura gaira jahilin wa balidin thumma uljimta fil qiyamati naran wa talahabta min azabin shadidi, a'adana Allah wa ajarana. Allah ya kiyaye mu ya tsare mu. Dan haka wajibin mu ne jama'a mu tashi tsaye, yan kwanakin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu mu yi amfani da su, mu ga mun ci riban wannan rayuwa. Allah kai mana muwafaka, Allah kai mana muwafaka. Na'am, to wannan bismillah kenan, ana karanta ta kafa 19 don neman biyan buƙata a wajen Allah, kafa 19. Kuma ana iya karanta ta kafa 178 ko 177, shine adadin abin gaɗin bugun nata kenan. Ka san ita bugun bismillah ba bugu ɗaya ake mata ba. In ka buga za ka ga ya baka adadi 187 ko 177, za ka ga ya fito da sigogi, saboda muna amfani da mashariku da magaribu na hurufu ɗin na kalmomin. To ala ayi hal, in ka buga shi, in za ka lunka shi, kama abin da suke ce ma tad'ifi kenan, ko kuma al-istindaqiya. Shi ma istindaqiya fa ilimi ne mai zaman kansa. In ka san istindaqiya, to za ka isko ko addu'a ka rage, saboda ko menene kawai zaka zinki fitar da shi a sauƙi. Shi yasa malamanmu da suka rage irin su alqabi Malam Al-Mustafa Balarabe, Allah ya ƙara musu yawancin rai, sai mu yi ƙoƙarin ƙara lizimtan su. Kuna jin da shawarwarin da yake bayarwa a wannan makaranta, wanda ba abin da za mu ce mai sai dai Allah ya saka mai da aljanna. Kun sani duk lokutan sallah da ake fitarwa shi ke fitar da su, shi yake fitar mana da duk lokutan sallah da ake fitarwa jihar Zamfara, wanda a yanzu ya yi maganan cewa wallahi Yana iya fidda lokutan sallah daga yau zuwa shekara 100 masu zuwa. Zuwa shekara 100 masu zuwa zai iya fitar da su ƙwarai da gaske. Amma watakila za ka ce ai Allah ya ce wala tadari nafsun ma za taksibu gadan wala tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. A ce i wala tadari ɗin da Allah ya ce kuma ya sanar da wasu. Allah ya sanar da wasu kamar cewa sa alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahad, sai ce illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya zaɓa daga cikin manzaninsa. Kaga wanda Allah ya zaɓa tabbas shi kan zai iya sanin wannan abin. Don haka sai mu zamo a cikin falkawa, ma'ana mu farka daga kwanan da muke yi, mu nemi sanin ma'aluma kafin ma'abuta wannan ilimomin su yi ta tafiyarsu. Allah ya ba mu sa'a. Na'am, to wannan ita ce bismillah. In ka ce za ka fitar da ita hurufu ɗinta da istin ɗaƙiya, to za ka ga adadin ya lullunka. Misali in ka ce ba, sai ka ce biyu kenan ko? Sin, muna da saɓani cikin sin, wasu suna ganin shida ce magarib kenan, wasu suna ganin uku ce, to sai ka ɗauke ta a uku. An gane? Mimun kaga 40 ce, alif ɗaya ce, lamun 30, lamun 30, haƙuri biyar, lamun wato alif ɗaya, lamun na alif lamra kenan, lamun 30, ra ita kuma 200, ha ƙarami takwas, min 40, nun 50. Haka za ka fitar da ita. To idan muka fitar da su gaba ɗaya a haka, to sai mu ga harufan sun kama 100 kenan, da za su kama mana 178 ko 177. To in muka fitar da su a hakan su, in muka zo muna son mu fitar da su a babin istin ɗaƙiya, to za ka ga adadin ya lunka, ya lunka, ya lunka. Misali lokacin da za ka yi su a istin ɗaƙiya, sai ka ce a madadin ka ce ba biyu, sai ka ce ba'un. An gane? Kaga ba'un akwai alif na ja ko babu? Kaga akwai. A madadin ka ce sin uku, sai ka ce sinun. A madadin ka ce min 40, sai ka ce mimun. An gane wannan? A madadin ka ce alif, sai ka ce alifun, lamun, lamun, ha'un. Haka za ka yi ta kan fitar da shi har ya zamo ya baka wannan adadi mai tarin yawan gaske. An gane wannan? Yawa, wato muna ɗan yi ne saboda a ƙara fahimta. Can karatun da ake in ana ba da misali za a ƙara ganewa. Allah ya sa mu gane kuma. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane. Mun dai gaya muku yadda ake fitar da tsari a gano wannan nari ne, wannan hawa'i ne, wannan ma'i ne. Wannan mun daɗe da fitar da shi. Mun gaya muku yadda ake ɗora huruf, yadda mutum zai sauƙaƙa gane abu cikin sauƙi. Ke sa za ka ga wani in ya je wata anguwa, duk abin da ya mallaka sai ya ƙare. Saboda me? Saboda shi a unsurin rayuwarsa ba a yi tawafuki ba da anguwa, ba a yi tawafuki ba. Ke sa in ya je sai bala'i kawai. Haka ɓangarora daban-daban. Yanzu za ka yi mamaki ka ji malamai suna cewa wai ba wani maganar shu'umanci an aure mace. Wallahi akwai. Tunda ka ga mai risala ya kawo shi, to ai kaga dole ka yadda. Ya ce akwai shu'umi ga mace, akwai shu'umi ga doki, akwai shu'umi ga gida. Wannan ya kawo mana su akan haka. To wannan shu'umi na doki a yanzu malamai suna iya faɗaɗa su ta yana iya koma ga mota. Ka sayi mota a madadin abin hawa kuma ka isko wannan shu'umancin a cikin shi. To shi yasa duk abin da za ka yi, ka yi addu'a. Ita ma macen ta yi addu'a ƙwarai, Allah ya bata miji na ƙwarai kuma a yi tawafuki. Wannan shine abin da ake buƙata. Allah ka sa mu yi muwafaka. Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan. A tabaraka, alheran Allah sun yawaita. Ta'ala madaukakin sarki, allazi nazzala al-furqan, wanda shi ya saukar mana da alqur'ani, li'annahu farqun bainal haqqi wal batil. Shi qur'ani shi yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya saukar da wannan qur'anin akan wace? Ala abdihi, bisa ga bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lil alamina nadhira. Wato dan annabi ya kasance nadhira, mai gargaɗi ne, lil alamina, wato ga talikai gaba ɗaya, al insu wal jinnu, dunal mala'ika. Yace mutane da aljanu banda mala'iku. Ma'ana su dama mala'iku sun kasance la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su saba ma Allah gaba ɗaya su mala'iku. Amma Qur'ani gargaɗi ne ga mutane da kuma aljanu. An gane wannan? Shi alƙur'anin nan yana baka labarin ma kana wa ma yakunu. An gane? Yawwa, yana baka labarin ma kana wa ma yakunu. In ka kalli a alƙur'ani an ba mu kisan Irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Mun karanta wannan kisa.
Mun kuma ji irin abin da ya faru daga shi Abdullahi ibn Kulabata, Allah ya ƙara yadda da shi. Sa'an nan Alƙur'ani shine ya ba mu kissan wani babban bawan Allah mai suna Annabi Idrisu, wanda Allah ya ce mana wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi sama maɗaukakiya. To abin da ya sa nake so a yau mu tattauna wannan ƙabiya shine na wa rafa'anahu makanan aliyya. Allah ya ce mun ɗaukaka annabin Allah Idrisu waton a sama maɗaukakiya. A daren Isra'i da Mi'iraji, manzon Allah sallallahu ya ce mana ya haɗu da shi a sama ta huɗu, shi Annabi Idris. Don haka dama karatunmu na yau, kamar yadda na yi alkawari ran Laraba, nake cewa in Allah ya koran Talata kai, kamar yadda muka yi alkawari ran Talata, muka ce cewa yau ya kamata mu ɗan tattauna kan Isra'i da Mi'iraji na manzon Allah sallallahu, domin ranan yau muna 28 ga wata, ranar 26 ga wannan watan, ana 27 kenan, shekaran jiya manzon Allah aka yi Isra'i da Mi'iraji da shi. Shi yasa yau karatu muke so mu tattauna wannan ƙabiya ta Isra'ihi wa Mi'irajihi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Wannan Isra'ihi wa Mi'irajihi akwai darussa masu tarin yawa da ake tsamowa a ciki na Isra'i. Muna fatan kuma Allah ya sa lokacin ya zamo ya ɗan takaita mana. Na'am. To wannan shine Allah ke to ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, dan ya zama mai gargaɗi bisa ga talikai. Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda mulkin sammai da kasai duka nasa ne. Wannan lamu sai a ce da ita lamu mulukin kenan. Walam yattakhidh waladan, Allah bai riƙi ɗa ba. Walam yakul lahu sharik, kuma bai da abokin tarayya fil mulki, a cikin mulkinsa. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci dukkan koyi, min sha'anihi an ya khalaq, yana daga cikin ikonsa yayi halitta. Faqaddarahu taqdira, kuma Allah ya kaddara abin kaddarawa. Wannan ayoyi da muka karanta suna fa'idantar da mu shi Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi Alqur'ani. Idan kana son ka fara tafsirin Alqur'ani, ana buƙatan ka soma da ulumul Qur'an, shine mataki na farko. Ka san ulumul Qur'an, kowace aya ka gano wato nasihu ɗinta da mansukhu ɗinta da muhkam ɗinta da mutashabih. Ana buƙatan a san wannan. Abu na biyu, ka gano sabiki da masabuki, ana son ka gano wannan. Ka gano makki da madani, ana son ka san wannan. Ka gano laili da nahari, ka gano shita'i wa saifi, ka gano habari wa safari, an gane? Ka gano ardi wa sama'i, ka gano firashi, gashi nan dai. Wato duk ayoyin da aka saukar, ayan da aka saukar a sama da na ƙasa. Kaga yaran nan kusa da motar nan, kada zama yayi riba abin nan ɗinsa. Na'am, wato a gano irin waɗannan ayoyi abu ne mai matuƙar muhimmanci jama'a. Waɗannan ayoyi akwai hikimomi a cikinsu. Daga cikin wannan Alƙur'anin akwai ayoyin da aka ba manzon Allah aya biyu a cikin sama daren Isra'i da aka yi da shi. Waɗannan ayoyin guda biyu a sama aka ba manzon Allah su, ba a ƙasa ba. Su ne sama'i da ardi kenan. A Ibn al-Arabi al-Khatim ya ce sanin wannan na su asbabun nuzul da fahimtar ayoyin, ya ce akwai wani sirri na Ubangiji a ciki. Ka gano su shita'i da saifi din, lokacin bazara da lokacin abin nan sanyi, ayoyin da suka sauka a lokacin. Ka gano sabiku da masabuk, makki da madani, ka gano su, domin duk ayan da aka saukar a Madina to ita take iya shafe na Makka. Wannan dole ne mai ulumu tafsir ya gano waɗannan abubuwa, ƙuyudi ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. To yau ba su za mu tattauna ba, za mu tattauna kan Isra'ihi wa mi'rajihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shekara da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shekaran da suna Amul Huzun, shekaran bakin ciki. Amul Huzun, shekaran bakin ciki. Me yasa aka kira ta da Amul Huzun? Saboda a shekaran ne Abu Talib ya rasu, a shekaran ne na Khadija Allah ya mata rasuwa. Waɗannan su ne jigajigai waɗanda suke tallabe da wato addinin musuluncin gaba ɗaya. Abu Talib da aka daina cewa a walaƙad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyatu dina, laula al malamatu aw hidara maghabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mudi'a fadda bi amrika. Haka da yake ta magana kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A Nana Khadija ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanta da dukiyanta duk abin da Annabi yake so ta mika shi ga Allah. ‘Ya'yanta da ta haifa su Khala da su Hindu a wani gida ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta miƙa wa Annabi su gaba ɗaya sam'an wa da'atan.
Yasa zaka ga wata rana wata mata ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi, sai aka ga manzon Allah ya tashi, tsohuwa ce kutub. Annabi ya ɗebe rawanin sai ya shimfiɗa mata, ya yi mata shatara ta arziki. To ga matan annabi, ka san mata da kishi. Bayan ta fita sai aka ce, wannan wace ce? Ya ce abokiyar na Khadija ce. Ce a a ganin ta tsufa kutub, Allah ya musanya maka da wanda tafi Khadija. Wa ta faɗi wannan? Na Aisha. Ta ce Allah ya musanya maka da wanda tafi na Khadija, kuma dan me za ka dawo har yanzu Khadija Khadija? Sai ya ce fa wallahi alladhi la ilaha gairuhu ma abdalani Allahu bi khairin minha. Manzo Allah ce wallahi Allah bai ban wanda tafi Khadija ba. Amanatni idh kadhabani an-nas wa wasa'anni bimaliha idh haramani an-nas wa razaqani auladaha idh haramani auladan nisa. Ce tawa annabi ya ce wallahi har yanzu Allah bai ban matan da tafi Khadija ba. Ta yi imani da ni lokacin da kowa ya ce ƙarya nake. Ta ban dukiyanta lokacin da tawa dukiyan ƙwace ta ake. Ta taimake ni da 'ya'yanta lokacin da aka hana ɗan kowa ya zo wajena. Ya ce don haka Allah bai ban. Sai suka yi ta ba annabi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kai Ahmad. Sai suka yi ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Shigo ga wasu sun shigo, ka ce musu karatu ake, sai an jima su dawo. Na'am, wannan shine abin da Nana Khadija take gaya wa ma'aiki, wato ma'aiki yake gaya mana a haƙƙin Nana Khadija. To shekaran da ta rasu ita Nana Khadija, sai damuwa ta yi wa annabi yawa. Tun da ya aure ta bai taɓa ƙara mata kishiya ba, saboda ɗa'a da biyayyan ya isa. Bayan ta rasu ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da ƙaro mata, wanda tarihi yana nuna ya rasu ya bar mata tara a duniya. To wannan sai kuma za ka ga akwai rashin sanin tarihi a ciki. Wai har kiristoci da ma wasu wawayen mutane sai suke ce ai annabi ya cika tara mata da yawa. Muka ce to ba ku karanta tarihi ba. Da kun karanta tarihi da za ku ga cikin annabawa ai akwai Annabi Suleiman. Annabi Suleiman duk kiristoci sun yarda da shi. To matansa nawa ne? Annabi Suleiman yana da matan aure guda 700 wa salasu mi'atin minal jawari, akwai kuyanga 300. In an haɗa nawa kenan? 1000. Annabi Suleiman yana da mace 1000 gidansa.
Allahu Akbar.
To kaga wannan ai ba a fahimci tarihin ba kenan ƙwarai da gaske. Kuma in ka kalli matan annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka cire Nana Aisha, babu macen da annabi ya aure ta tana yarinya. Dukkan su mafi yawan su sun manyanta, kuma duk a zaurawa suke. Kaga wannan yana nuna maka ba aure ne na sha'awa ba, aure ne na wata hikima da ake so a gane ciki. Akwai wanda auren nata yasa duk kabilanta suka musulunta gaba ɗaya, suka ce yanzu ina mu ina faɗa da shi tunda ya zama surkin mu. An samu hikima ko ba a samu ba? Kaga an samu hikima. To Isra'i da Mi'iraji akwai darussa masu yawa a cikin Isra'i da Mi'iraji. Ina fatan Allah ya dafa mana. Manzon Allah a cikin wannan yanayin na kaɗaici, masu taimakawa sun tafi, sai kuma ya tafi Ɗa'ifa. Da ya tafi Ɗa'ifa wajen Abdu Yalil, ya roƙe shi yana son ya tallafa masa, ya umarci mutanensa su musulunta, a zo a yi ma musulunci hidima. Mai Abdu Yalil ya ce? Sai ya ce wawaye ku raka mun shi da duwatsu. Sai jifan manzon Allah suka yi, suka faffasa masa jiki, suka faffasa masa kafa. A wannan lokacin ya shiga cikin wata gona, jini yana ɗibansa. Sai ga mala'iku sun sauko daga sama a suran ɗan adam. Wannan mala'ikan dutse ne, wannan mala'ikan iska ne, wannan na wuta ne, wannan na kaza ne. Allah ya ba mu izini, me kake so a yi wa mutanen Ɗa'ifa? Yanzu za a yi ta ta ƙari. Manzon Allah da ya kalli mala'iku sai kalli garin Ɗaifa, sai ce Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ya gafarta musu, ba su san ni kowaye ba suka yi mun wannan abu. Kaga a nan ya musu uzuri kenan. Annabi ya musu uzuri. Jama'a mu fahimta, duk abin da za mu yi ba mu yi ma ƴan uwan mu uzuri, to akwai matsala kuma ciki. Allah ya tsare mu. To a wannan lokacin kawai annabi ya yi nafila raka'a biyu tsakanin ɗakin Ka'aba da Maqama Ibrahim. Kaga tsakanin ɗakin Ka'aba da Maqama Ibrahim, sai mu kiyasta shi mu ce kaman daga nan kenan zuwa can bakin inda mutane suke zaune can saman da kali, kaman tsayin wajen haka yake. Suna nan Muqama Ibrahim, bayan an gama ɗawafi to nan ne ake yin raka'atai ɗawaf kafin a shiga a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To a daidai wannan wurin kawai sai ga mala'ika Jibrilu ya zo da buraka, yana zuwa yi wa annabi sallama, ci Allah ne ya aiko ni, Allah zai gana da kai. Ma'aikin Allah ya hau wannan buraka, Jibrilu yana jan taguwan, ma'ana akalanta, tana wurga kafanta min a ƙasa ɗarfiya, bargwado inda ta hango can take wurga kafa. Haka ake ta tafiya. Nan take sai ga su masallacin Kudus a cikin dare. Ilul khairat fi shawariqul amma fi dhikri salati ala nabiyil muqaddas. Duk da wannan karatun, amma dai bari karanta mana tun da duk ɗaliban ilimi muke. Daga masallacin Kudus zuwa sama ta ɗaya, manzo Allah sai ma shi ma sai ya koma mala'ika, sai ya fita daga suran 'yan adam, yanzu a suran mala'ika yake. Suna zuwa sama ta ɗaya, ya ce sai na haɗu da Annabi Adamu a cikin sama ta ɗaya. Aka yi aka kwankwasa ƙofa, mala'ikun da ke tsaron sama suka ce, "Wane ne?" "Man anta?" Ya ce, "Jibril." "Kai da wa?" "Ni da shugaba sallallahu alaihi wasallam." Har an aiko masa, an aiko masa. Shikenan suka nemi a buɗe, aka buɗe. Ya ce fa idan bi Adam, sai ga Annabi Adam, wakila abuna Adam, ya ce ga babanmu Annabi Adam. Shikenan Annabi Adam ya yi wa Annabi Muhammadu addu'a, suka mai sallama, ya yi amsa sallama, suka yi wa Annabi addu'a. Annabi sallallahu ya wuce sama ta biyu. A sama ta biyu suka kwankwasa, duk inda suka je sai sun kwankwasa, sai an tambaye su. Kamar yadda na ce ku yi haƙuri, lokacin ba zai ishe mu ba, shi yasa nake so in tafi tarihin da gudu. Allah ya ba mu sa'a mu ɗarar rage. Da suka je sama ta biyu aka kwankwasa, bayan an kwankwasa sai aka tambaye su, "Wane ne? Wane ne? Wane ne?" Aka buɗe ta, sai ga Annabi Isa a sama ta biyu da Annabi Yahaya ibinai hala. Aka buɗe musu, suka yi addu'a. Su ma bayan Annabi ya musu sallama, suka amsa sallama, aka yi addu'a, shikenan sai suka wuce sai sama ta uku. A sama ta uku suka je suka kwankwasa, nan ma suka tadda annabin Allah a ciki, suka tadda Annabi Zakariya alaihi salam a sama ta uku. Aka buɗe, aka yi addu'a, sai aka wuce sai sama ta huɗu. Aka kwankwasa, aka tadda Annabi Idris alaihi salam cikin sama ta huɗu. Aka buɗe, aka yi addu'a, suka wuce sai sama ta biyar. Aka kwankwasa, aka, "Wane ne?" "Ni ne." Aka yi ta tambaya. Sama ta biyar suka isko Annabi Harun wa Annabi Musa alaihi salam. Aka buɗe, shi ma yayi addu'a, suka wuce sai sama ta shida. Aka kwankwasa, aka buɗe, suka tamu Annabi Musa a sama ta shida, shi ma yayi musu addu'a. Bayan ya musu addu'a sai aka wuce sai sama ta bakwai. Ana zuwa sama ta bakwai aka kwankwasa, shikenan suka buɗe. Ya ce fa'izan bi Ibrahim, sai ga annabin Allah Annabi Ibrahim musnidan zaharahu ila baitul Miqdas, ila abin ga, menene sunan wurin? Baitul a ɗorar kitabin masu fi da kimashi wal baitul ma'amur. Ya ce idan bi Ibrahim musnidan zaharahu ila baitul ma'amur. Wani ɗaki ne a sama, suna ne Baitul Ma'mur. Yadda ake ibada a ɗakin Kaba, ake fuskantar Kaba a duniya, shi kuma can sama haka mala'iku ke fuskantansa. Hadisai masu tarin yawa sun gaya mana duk rana, duk rana sai Allah ya halicci mala'ika 70,000 sun je sun yi ɗawafi a wurin, sun yi sallah. Kuma gobe in sun tafi ba su sake dawowa wajen har alkiyama. Gobe kuma wasu 70,000 za a halitta. Shi sa Allah yake ce da mu, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san rundunonin Allah sai shi Allah shi kadai. Annabi Ibrahim ya yi musu addu'a. Manzo Allah ya ce na isko Annabi Ibrahim ya gincira haka, bayan sa yana jikin Baitul Ma'mur. Ya ce ya tayar da yara daga karatun allo. Allahu akbar. A dafa'ul musulmi, yaran musulmi da suka rarrasu, an gane, domin kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane yaro ana haifuwansa ne akan musulunci. To duk wanda ya mutu yana yaro sai a kai shi can makarantar Annabi Ibrahim. Da ka ji ko addu'an sallar jana'iza ana cewa Allahumma ja'alhu fi kafalati Ibrahim, ko to kafalati Ibrahim ma'ana yana cikin wannan makarantar ta Annabi Ibrahim kenan. Don haka malamanmu na allo waton suna da asali. Ga shugaba na malaman allo Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun yi magana da Annabi Ibrahim sai ya wuce, sai kuma aka shiga sama. Tafiya ake, tafiya ake, har yanzu dai ma'aiki yana suran mala'ika. Wannan mai dala'ilu ya kawo mana shi nassan shi Sulaimanul Jazuli rahimahullahu ta'ala. To a nan bayan an nuna shi a wannan yanayin, da suka je Rafi'ul Awwal, suka je Rafi'ul A'ala, suna tafiya kafin su kai Alkursi sai abubuwa na mamaki suka yi ta faruwa.
Ana tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ga wani mutum, leɓonsa, bakin ya gagara riƙe leɓon, leɓon yana nan an tara shi haka sukutum, girman leɓon ya ɓaci, ga cikinsa, wato yana da wani irin ƙaton ciki. Kuma aka ɗauki wannan mutum aka wurga cikin wata ƙorama ta jini, yana nitsewa yana fitowa, ga mala'iku suna ta sa dutse suna jifansa. Sai ce, Jibril, wancan waye ne? Ya ce, wannan cikin al'ummanka masu cin riba ne, har ya mutu bai tuba ba. Masu cin riba, Allah ya tsare mu daga cin riba. Ya ce a gaba sai muka tadda wani mutum, shi kuma an sa ƙugiya a bakinsa ana kitar bakin. In mala'iku suka danna da gudu sai sun kai tafiya mai nisa, in sun dangane sai su sake dawowa su sake sa watan ƙugiya a nan, kafin su kai ƙarshen wannan, wannan har ya sake nanukewa. Sai ce, Jibril, wannan wane ne? Sai ce, wannan cikin al'ummanka ne, huwa allazi yaqdhibu kidhbatan fata ummul afaq, shine wanda zai ƙarya a cikin awa ɗaya, ƙaryan ta game duniya gaba ɗaya. Allahu akbar. A wannan lokaci jama'a, babu wanda ya fahimci ina aka yi, wallahi babu shi. Malamai sai dai mamare. To mutum ya yi ƙarya a awa ɗaya ta game duniya, watakila mota ce. Kafin mota sai aka samu addarajatul adiya, keke. Da aka samu keke suka ce watakila to keke tana iya zagaye duniya a awa ɗaya, bata isa ba. Sai aka ce to watakila addarajatul nariya ne, watakila mashin ne. Aka sake da aka ce watakila asayyara ne, mota ce. Ina, duk dai ba mota ba ce. Aka ce watakila jirgin sama ne. To a jirgin sama wasu ka makalkale, duk dai ba a gane ba. Ashe kai ma'aiki yana mana isharar social media ne. Wannan social media da su annabi yake nufi. Yanzu in ka ɗora magana yanzu, kafin ka kai bakin ƙofar masallacin nan ta kai cana. Haka ne ko ba haka ba? To kaga yanzu yana nuna mana wancan hadisin kenan, isharatan ne akan wannan hadisin. Allah ya tsare mu. Don haka wanda zai yi ƙarya cikin awa ɗaya ta game duniya shine ake masa irin wannan uquba. A gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sai ga wani mutum shi kuma ga nama mai soyayye, ga kuma wani nama ruɓaɓɓe mai wari mai tsutsa a cikinsa. Sai mutumin ya bar soyayyen nan yana ta kan cin wannan ruɓaɓɓe mai tsutsa. Ta Jibril, wancan waye ne? Ya ce wannan shine wanda yana da matan shi na aure ya fita yana zina, shine wannan. Ina fatan ana gano isharan. Na'am. Ya ce a gaba muna tafiya sai muka ga wani bijimin sa, ƙaho ɗaya yake da shi, ya kunno kansa cikin wani ɗan ƙanƙanin rami, put, sai ga saɗin nan ya fita. Yana fitowa rami ya ƙara tsukewa, sai saɗin ya dawo yana son ya koma cikin rami, yayyayyayya gagara komawa. Sai Jibril, wannan wane ne? Ya ce wannan cikin al'ummanka ne wanda kawai duk magana da ta fito a bakinsa zai suburto ta, kuma da ƙarshe magana zarar bunu in ta fito ba za ta koma ba. Haka tafiya tafiya dai har ma'aikin Allah ya kai Sadaratul Muntaha. A Sadaratul Muntaha manzon Allah ya yi ban kwana da mala'ika Jibrilu. Ya ce, Jibrilu, mu je mana. Ya ce, ai bakin nan aka iyakance mu, in na ƙara taku ɗaya Allah zai shafe ni gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. To daga nan manzon Allah sai ya fita a suran mala'ika, kuma sai ya shiga a suran jabarutiya. A nan yanzu ya baro ɗan adam, ya baro mala'ika, yanzu ya fita daga alamul mala'ika kuma ya shiga cikin alamul malakuti. Amin. Daga nan kuma ya wuce sai da ya kai alkursi. Daga alkursi sai ya ci gaba da keta hijabi, hijabun nuri, hijabun zulma, hijabul hay'a, hijab, duk ya keta su ya wuce. Sai da ma'aiki Allah ya kai al'arshin Allah. Da ya kai al'arshin Allah sai ya kai wani birni a cikin biranen al'arshi, ana ce da wajen Sadaratul waton Mustawan. Sai da ya kai Mustawan. To a Mustawan a nan manzo Allah ya gana da Allah. Mustawan malamai suka ce ko tunani bai taba zuwa wajen ba. Shine ta zaka da alfaza yana cewa ila mustawan ma hallahu basharun qabl. A can mustawan wani mutum bai taba sauka wannan wurin ba. To ba mutum ba, ko tunani bai taba zuwa wurin ba. Manzo Allah anan ne ya gana da Ubangiji subhanahu wataala, aka ba shi salloli guda 50, ya kuma juyo yana dawowa da su, ya kawo sama ta shida. Annabi Musa alaihi salam yake cewa, me aka baka? Ya ce an bani sallah. Ya ce to nawa ne? Ya ce guda 50. Ya ce ka koma ka roƙi Allah ya rage maka.
Al'ummanka ba za su iya ba. Na sha wahala da Bani Isra'ila, sun fi al'ummanka himma, amma ni na ci wahalansu. Don haka roƙi Allah ya rage maka. Ya je yana roƙon Allah, yana dawowa ana rage 10, a wata ruwaya ana rage 5, har sallah suka zama 5. Da ya zo da Annabi Musa ya ce, ka koma ka roƙi Allah. Ya ce, wallahi na yi ta roƙo Allah ana rage mun, yanzu dai kunya nake ci. Ya ce in Allah ya da 5 kan za mu iya su. An fahimta? To waɗannan su ne sallolinmu guda 5 wanda muke a zahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. An fahimta? Waɗannan salloli da muke yi, to su ne sallolin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i. Kenan abinda za mu lura da shi anan, Abu Ɗalibin ko da ya rasu ba a sauko da sallah ba. Nana Khadija duk hidimar da ta yi wa manzon Allah har ta koma ga Allah, ko raka ɗaya ba ta taɓa yi ba, saboda lokacin ba a shaɗanta sallah ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, a duk wannan tafiyan da yi, da ya dawo gida, yana dawowa ya dawo dare bai ƙare ba, sai da ya kwanta ya taɓa bacci tukunna ya tashi, sallallahu alaihi wasallam. Bayan ma'aiki ya taɓa kwana ya tashi, da safiya ta yi ba a yi sallan asubahi ba, sai a zahar mala'ika Jibril alaihi salam shine ya zo ya yi wa annabi sallan azahar. Wannan babin yana cikin mukhtasar, yana cikin mukhtasar babin sallah. To akan fitar da wannan bayani a mukhtasar cewa a ƙarshen lokacin azahar ne Jibrilu ya zo ya sallaci azahar, sa'an nan ya jawo la'asar, ko dai ya al'amarin yake. To kamar yadda muka ce muna yi da gaugawa, muna fatan Allah ya amfanar da mu. Annabi ta sallam aka yi mai sallan azahar, shi ma ya fito yawan mutane, aka yi la'asar, ma'ana dai an koya mai yadda ake sallah. Don haka shi addinin musulunci baka isa ka iya shi da ka ba, dole sai ka koya. Amma ƙasar mu ba a koyan addini. Amma mun yadda in babanka tela ne, baka iya hawa tela sai ka koya. In babanka mesin ne, sai ka koyi gini. In babanka direba ne, sai ka koyi tuƙi. Amma me yasa ba mu zuwa mu koyi addini? Wannan ƙalubale ne. Ba kowane mutum yake da malami ba. In ka an ce malam wani fa malamin wani ne, to kar ka ɗauka malami ne na karantarwa, a'a, malami ne na wata hanyar daban. Allah ya sauwaƙa mana. To a nan ma'aiki ya dawo gida, ga salloli an bashi. Bayan an bashi wannan sallah, shikenan akwai wata mata da take gidan ma'aiki alaihi salam a lokacin ya yi aure, shine matansa take ce masa, me ya faru ne? Ya ce mata, ai jiya da daddare na je masallacin Kudus, bayan nan na tafi sama ta ɗaya, na haɗu da Annabi Adamu, na je sama ta biyu, har sama ta bakwai, har mustawan. Allah ya bani salloli guda 5. Ta ce, kai kai kai, to yanzu me kake nufi? Za ka je ka gaya ma mutane wannan magana? Ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce, wallahi kar ka faɗi, dama maganan neman abin faɗi ake gare ka. A ce jiya da dare ka yi wannan tafiyan kuma kawai. Ya ce i, Allah ne ya ce in faɗi. Ta ce in Allah kar ka jawo mana abin faɗi, magana na a ɓoye ta. Ya ce a'a, wallahi sai na faɗi. Ka ji abin mamaki, safiya na yi da ma'aiki ya fito, farkon mutumin da ya haɗu da shi sai ya haɗu da Abu Jahil. Yana haɗuwa da Abu Jahil sai yake tambayansa, ya ce, wani ko akwai magana? Ma'aiki ya ce akwai. Menene? Ya ce jiya na je masallacin Kudus na dawo. Abu Jahil ya ce, fa asbaha baina azhurina, kuma kawai gari a cikin mu? Ya ce ƙwarai. Ya ce tashin hankali, to yau kan za a yi ta ta ƙare. Abu Jahil kaga dattijon banza, ai sai ya shiga malam kwankwasa makwabta, kwankwan kwankwan kwan, bani fulan, bani fulan, ku fito, ku fito da sassafe malam, kun ji abin da ya ce? To ku zo mu je ku ji daga bakin ku. Duk wanda ya zo, ko kana iya maimaita mun maganan da ka faɗa? Ya ce i, menene? Ce jiya na je masallacin Kudus na dawo. Daga mai riƙe kunnensa haka wai ya ji zuki ta malli, sai mai toshe kunnen, sai mai inna lillahi, yana tafiya yana mamaki abin. Abu Jahil bai daddara ba, sai ya gidan Sayyidina Abubakar, yana zuwa ya kwankwasa mai. Sayyidina Abubakar ya fito ya ce, to kai kam duk abin da mutumin naka ya shato sai ka yarda da shi. To yau fa ya keto aljihun da bai daidai da riga ba. Ya ce karfa ka mai ƙarya. Ya ce wallahi ba ƙarya ba ne, abin da zan gaya maka shi ya gaya mun baka da baka, mu shafa hatan ya gaya mun. Ya ce menene? Ya ce ya ce wai jiya da daddare ya je masallacin Kudus ya dawo. Sai na Abubakar ya ce ab, Masallacin Kudus. Ya ce wallahi ko sama ya ce mun ya je, ni na yadda. Kuma bai san an yi tafiyan ba. Allah ya haskaka masa. Wasidiqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arami dhannul hamama wa dhannul ankabuti ala khairil bariyati lam tansuri wa lan tahumi wiqayatul lahi aghanat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-ludami. An gane wannan? To abinda za mu lura kenan da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan dare na Isra'i da Mi'raji ya zo mana da darussa mabambanta. Darussa jama'a mabambanta an zo da shi. Abu Jahil bai daddara ba, ya kai ya dawo, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Kai ya ga ba zama, sai ya gayyato sarakuna gaba ɗai wanda suke zagaye da Makka. Aka cika, ya ɗauki kwanaki, ya kuma haɗa guzuri, ya ce a ɗauko mai gadin masallacin Ƙudus ya zo, shine Hirakal, shi yake gadin masallacin. Ya ce a zo mai da shi. Ya ce don a sanin su manzo Allah bai taɓa zuwa Ƙudus ba. Kamar yanzu ne mutum kuna tare da shi kawai sai ce maka jiya ya je Amerika ya dawo, da wuya ka gaskata shi. To aka ɗauko Hirakal ya zo, malam, aka taru a Makka, sarakuna da kowa. Abu Jahil azon yana son ya kunyatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai. Kuma ku ji duk taron nan da bai aika wa Annabi ba, bai faɗi dalilin taron ba. Kawai Annabi yana gida, sai Abu Jahil ya ce to bismillah, sai ka fito, muna son ganin ka. Ya ce me ke faruwa ne? Ya ce ba kai kace mana ranan ka je Kudus ka dawo ba? To yau so muke a gita ta ƙari. Ma'aiki Allah ya ce bismillah mu tafi. Kawai sai aka zo, gashi an cika. Abu Jahil ya ce kaga wannan shi ke gadin masallacin Kudus, Hirakal kenan. Don haka muna son kai Hirakal ka yi mai tambayoyin abin da yake cikin masallaci ciki da wajensa, mu je zai iya amsa maka. Ga sarakuna, shine can zaka je mai 20 ta da Allahul amlaku min kulli ummatin gururan falan mastaqbalatu tawallati. Da Annabi ya fuskanta su sai gashi tawallati, kowa yana ja da baya da baya yana gudu. Hirakal ya zo cikin fili, manzon Allah ya zo, ya ce to bari mu fara da kofan yamma. Hirakal ya ce bismillah. Annabi ya ce kofan yamma akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Hirakal yana girgiza kai yana cewa wallahi haka ne, wallahi haka ne. Aka zo kofan kudu, Annabi ya siffanta ta tsaf. Da aka zo kofan arewa, sai Annabi ya fara kaman i'iniya haka. Ubangiji nan take ce ma Jibril tallabo masallacin ka kawo gabansa. Mala'ika Jibril ya tallabo masallaci gaba ɗaya kawo gaban manzon Allah sallallahu. Shikenan ya nuna ma Annabi masallaci, ga masallaci nan. Kawai sai Annabi ya ci gaba da misali. Kwarai shine Allah yake gaya mana waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Mun makantar da su, ba su ga masallacin ba, amma yana nan tare da su. Manzo Allah ya ƙara siffanta masallaci, ya dawo cikin masallaci yana bayani. Cikin masallacin akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kai Hirakal ce dakata. Ya dawo kan Abu Jahal ya ce wallahi ko ni da nake gadin masallacin nan tsawon shekaru, kuma gado muka yi iyaye da kakanni, ya ce wallahi yadda wannan bawan Allah ya siffanta masallacin nan, mu ma ba za mu iya ƙarawa fiye da yadda ya siffanta shi. Nan take Hirakal ce ni kan na ma yi imani da shi. Ya ce dalili guda, wannan ranan da ya ce maka ya je ran kaza ga watan kaza, Hirakal ce lallai ni ke rufe masallacin. Ya ce abin mamaki akwai wata ƙofa. Ya ce wallahi da safiya ta yi na ga kafan wata dabba a bakin ƙofan, ma'ana wannan burakan da ta ɗauke shi. Ya ce kuma akwai wata ƙofa a wurin, na yi na rufe ƙofar nan ta gagara rufuwa. Sai na ce ituni bin najjarin, ku zo mun da kafintoci. Ya ce aka kira kafintoci suka yi bugun duniya, gambun na ya ƙi rufuwa. Ya ce wallahi haka muka haƙura muka bar gambu rana a buɗe kwana. Ya ce to kaga wannan yana gaskata maganan da ya faɗi. Haka dai al'amari yake tafiya ɗabakan an ɗabakin. An fahimci wannan? To Isra'i da Mi'iraji jama'a akwai darussa masu tarin yawa, kamar da muka ce ba mu da lokacin fakkin su, amma babban abin da za mu ɗauka a ciki shine shi fa addinin musulunci ba rana ɗaya aka saukar da shi ba. Addinin musulunci ya yi ta kan zuwa ne juzu'i juzu'i, yau a saukar da hukuncin kaza, yau a saukar da hukuncin kaza, yau a saukar da, har addinin ya kammala, har aka kai a hajjatul wada a ranar Arfa, a filin Arfa Allah ya saukar wa Annabi da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ranan aka saukar da wannan aya, al'umman sahabbai suka yi ta murna. Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka, Aka ce saboda me kake kuka? Ya ce ai idza tamma amrun ba da na qasu, idza balagal marada ulan wa izan tawalla wal mahalla ma al balagi. In kaga mutum ya isa matukan girma, to fa sai dawowa baya kuma. Kaman gida ne ka gina sabon gidanka tsaf, ran da ka tare ka shiga wannan gidan, to daga ranar ka rubuta kullum gidan baya baya zai ta yi, ba zai sake ci gaba ba har mutuwa. Tun za ka zo ka isko an sa kusa an karce nan kai ta faɗa, ko an tofar da majina ka ɗauko ragga ka goge ka goge, wata ran kai za ka ko majinan ka tofa, an wuce wurin. To don haka tunda Allah ya ce addini ya cika, ka ce to bayan cika fa sai ta waya. Sai da na Abubakar ya ce abin da wannan aya take nufi, wafatin annabi ya karatu. Wasu suka je suka tambayi annabi, ya ce Abubakar ya gane aya. Allahu akbar. To a nan haka al'amari ya ci gaba da tafiya. Na so in karkare wannan kisa kuma ga lokaci yayi, ba mu buƙata ya zama muna saba lokaci. Babban abin da muke roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka, ko mu fahimta mu sakankance tarihi cewa shekaran jiya 27 ga wannan watan aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. Me dalilin Isra'i da Mi'raji? An yi ne tasaliyatan lahu sallallahu alaihi wasallam, dan kawai Allah ya lallashe shi. Allah ya lallashe shi saboda me? Saboda waƙa'iku da suka faru a wannan shekara, mutuwan Abu Talib, mutuwan Nana Khadija, da kuma matsalan da ya samu a Ɗa'ifa. An gane wannan? To sai Allah ya masa haka don ya lallashe shi daga wannan jarabawa da ya masa. Ina ga wannan shine takaitaccen bayanin mu a nan. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana muwafaka. Allah maɗaukin sarki ya yi mana muwafaka. A ƙarshe shine, a ƙarshe abin da za mu lura da shi shine wajibinmu ne mu tashi tsaye da addu'a, mu tashi tsaye da addu'a. Halin da muke ciki jama'a, ƙura fa ta kai bango. Halin da muke ciki wallahi jama'a, ƙura ta kai bango. Yanzu dai kun ga ga kashe-kashe, ga kashe-kashe da ake ta yi. Ban mancewa ba rawar haka muna umra muka ga abin mamaki. Wallahi mutanen Pakistan ina ina haka za ka gansu kusa da harami, kan 'yan yara ƙanƙanana ga sunan ana matukan zafin ranar nan, amma wallahi bara suke, wallahi bara. Wannan abu ya bani tsoro. Muna Madina mun fita da bayan isha'i, sai ga wasu mutum biyu cikin mota suka tsaya, suke gaya mana, Larabawa ne dukansu, su baƙi ne, sun kawo yaron su asibiti, yaron Allah ya mai rasuwa. A yanzu ba su da abin da za su yi isti'idadi har aka yaron na makabarta, mu taimaka musu da riyal, ko riyal 100 ne ko riyal nawa. Muka ce musu to mu za mu dai baku abin da Allah ya hore mana. Muka ɗauka muka ba su, shikenan suka wuce. Wannan abin yana nuna maka musibar nan ta duk duniya ce. Shekaran jiya ina kallon wani ɗan Najeriya da yake can ƙasashen Turai, ya ce na ji ana maganan tsadar rayuwa a Najeriya. Ya ce wallahi ko nan Turai ana tsadar rayuwa. Ya ce jama'a kun ga yanzu fa na je na yi cefane da dala 40, cefane fa dalan Amerika dala 40. Yanzu mun ɗauki dala, kowace dala ɗaya 1 5, dala 40 nawa za ta kama? Eh, nawa? Wajen dubu nawa? Wajen 60,000. To yanzu a Najeriya kana iya cefanen 60,000? Amma ka ji a Turai ba, cefane ne kawai na 60,000 da wani abu. Shi yasa wannan musiban da kuke gani, wallahi duk abin da muke ji a wasu wurare, mu nan fa da sauƙi ba, wallahi da sauƙi. Ko tsadan kayayyaki, wallahi nan da sauƙi. Yanzu wannan wayar da ka saye ta a Makka ko Madina, wallahi gwamma ka zo Kano ka saye ta, tafi sauƙi, wallahi tafi sauƙi nan. Saboda haka kada mu bari wannan. Sa'an nan ga jahilci shi ma ya mana katutu, an fahimci wannan. Sa'an nan ga rena malamai, ga rena magabata, ga rena shugabanni da kuma zagin. Wani abu ma na bakin ciki, yanzu nan da za ka yi ma wani shugaba addu'a sai ya ce wallahi kuɗi ya bashi. Amma ku diba ku ga Misira, Masar, ku diba ku ga Saudiya. A Saudiya fa in ka ɗan yi magana ƙes wanda ya shafi sukan gwamnati, wallahi yanzu za su fille kanka yanzu. Amma duk wannan tsananin da suke ciki, akwai wani malami a Misira da ya ban sha'awa, an yanke masa ɗaurin shekaru gidan yari, sai Allah ya sa aka shiga kotu, sai aka ba da belinsa. Wallahi da ya fito a hudubansa, mutumin nan malam haka ya ci gaba da zabga ma gwamnati addu'a, yana ma shugabansa addu'a, Allah ya shirye shi, Allah ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza.
Mu a nan Najeriya za a yi kai haka? Duk halin da suke ciki, wallahi kullum za ka yi suna roƙon Allah ya shirya musu shugabanninsu, ya taimake su, ya dafa musu, ya kama musu. Kaga wannan abin mamaki ne, mu nan ba a yi ma shugabanni irin wannan. Kuma kamata kunu yi wallahi ilaikum, kamar yadda kuke haka Allah zai ba ku shugabanni daidai da ku. To wannan wajibi ne jama'a mu dawo cikin hayyacinmu, mu rage hasada, mu rage kwaɗayi. Kowannen mu nan ya yi duk ƙoƙarin da zai samu aikin yi. Kada ka zauna baka da aiki yi, wallahi komi kankancin aiki ka neme shi. Saboda me? Saboda tafa hannun bai da amfani. Kai malami ne mai karantarwa, i to karantarwa ai aiki ne. Kai ɗalibi ne, i me kake yi? A'a, bani da aikin yi, ina dai karatu. To kana karatu, ka samu wata 'yar sana'a ka haɗa da shi. Shi malamin nan da ke karantar da kai, abinda Allah ya hore mai, ka ci gaba da tallafa masa. An fahimci wannan? Domin su arrasihuna fil ilm, malamai a sahabbai, ko yaƙi an ɗauke musu gaba ɗaya, ba su zuwa yaƙi. In malami ya ce sai ya je kasuwa ya dawo, don girman Allah wa zai karantar da addini? Addini ya samu kansa cikin matsala. Shine nan yanzu hasada ta yi ma mutane kanta. Wai sai ka ga malami ya zauna cikin zauri bai da aiki, wai shi karatu zai bayar, bai da aiki sai kaza, in an yi mutuwa ya je ya addu'a, in an yi kaza. Haba malam, to me ka taɓa bashi shi malami? Kuma ya taɓa zuwa ya roƙe ka? A'a, hasadan da kake, wai rufin asirin da Allah ya mai ne kai bai maka ba, shine abin yake damun ka. To wannan ka ai sai dai ka mutu a hasiduhu mut inna aishaka an kadu. Wallahi dole ne sai dai a haƙura da wannan. Don haka jama'a, wallahi mu tashi tsaye da gaya ma Allah. An gane shi ilimi, duk wanda ya kama hanyar ilimi Allah zai masa mafita. Wa man ramahu ramal ma'arib kulliha wa man hadhahu qad hadha kullal matalibi. Dan huwa zurratu shamma'u tahmiman iltaja ilaiha wa yamshi aminan fin nawa'ib. An gane wannan? Wanda duk yake cikin wannan harka ta ilimi, to Allah zai ta kawo masa mafita. Dan haka mu ƙara tashi tsaye, mu roƙi Allah ya riƙa mana, ya kama mana. Kuma duk wannan taron namu, in kun kalla za ka ga kowa yana cikin nishaɗi. Wallahi ba wani abu ya bamu wannan nishaɗi ba sai riko da addinin musulunci, sai riko da wannan littafi na Alƙur'ani. Kuma haka Allah zai ci gaba da bamu sauƙi. Allah ya ƙaro mana sauƙi, Allah ya yayi mana damuwanmu. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya bamu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am, bismillah. To bismillah.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin. Sai ka dan daga murya. Amin, amin.
Ubangiji ya ƙara shirin zuri'arsa.
Amin, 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 amin.
Ubangiji ya ƙara kyautata al'amuransa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Kamar da aka saba a kowane mako akwai tambayoyi da ake gudanarwa gabatarwa a lokaci bayan karatu.
Na'am.
Wannan tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, da Allah ina so a yi min bayani akan muhimmancin wasiya da kuma dole ce idan mamaci ya wasiya sai an tabbatar da abin da ya wasiya a kansa?"
Na'am. Yana son a yi mai bayani game da muhimmancin wasiya. To ita wasiya abu ne mai kyau. Za ka ga akwai asar wanda ke maganan wasiya, wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, to kar ya zinki kwanta bai rubuta wasiyansa ba. Wasiya gaskiya ne. Kana iya yin wasiya kan al'amura mabambanta. Misali, kana iya ba da wasiya in ka mutu malam wane zai mun sallar jana'iza, ya halatta. In na mutu wane nake so ya mun wankan gawa, ya halatta. In na mutu wane nake so ya sani a kabari, wannan duka jaza, ya halatta a shari'a. An fahimci wannan? Ko da na mutu ɗiyata wancan ina son a haɗa ta da wani, wannan ya halatta. Yawa, wannan wasiya ya zo. Amma mu sani inna Allah qad bayyana li kulli dhi haqqin haqqahu ala la wasiyata li warisi. Babu wasiya ga mai gado. Wannan ɗanka ne zai gade ka, ito kar a yi masa wasiya a ce in na mutu gidan na wuri kaza a ba ɗanawa ne. Wannan baka da daman ka yi wannan. Sai dai in an ba shi sauran a ba kowa gwargwadon wannan. Kuma ya kamata mu fahimci kyauta na wanda yake raye da kuma raba gado. A gado dole ne mu fahimci ana yin lizzakari misal hazzil unsay, amma a kyautar rayuwa daidaitawa ake. Abinda ka ba namiji shi zaka ba mace, abinda ka ba babba shi zaka ba yaro, babu bambanci a wannan. An fahimci wannan? Shine ma'anan i'dilu baina auladikum fil adiyya, hadithin Nu'man ibn Bashir, Allah ya kare yadda da shi.
Ina fatan mun gane wannan. To wannan wajibi ne mu tantance haka. Kuma shi wasiyan nan, waton kada ya wuce sulusi, kada ya wuce sulusin dukiya. A nan tsakanin Malikiya da Shafi'iya akwai takun saƙa game da wasiya. Su a Shafi'iya suna ganin wasiya in bata kai nisful mal, rabin dukiya ba, to babu laifi a yi ta, babu laifi a yi ta. Wata rana Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, yana alƙalanci a garin Kano, sai wata waƙiya ta faru. Waƙiyan da ta faru shine, wato wani mutum yana tare da wani hamshakin mai kuɗi, kamar dai malaminsa ne amma ɗan damfara ne. Kawai sai ce da mai kuɗin ya rasu, ashe akwai wani sihiri da ya haɗa wa mai kuɗin, har aka kai shi makabarta, su suka mai wanka, suka mai komi. Bayan an dawo an gama gaisuwa, sai ya ce to Alhaji ya ce dukiyan shi da ya mallaka, ya ce ku raba ta tsakiya, ku raba ta biyu a bar rabi. A baka rabi, kuma dukiyan ba karama ba ce. To akar makalla, waye shaidanka? Ya ce shaida shi alhajin shi a shaida. Kamar ya ce mu je makabartan. Ana zuwa makabarta, ya ce Alhaji, ni ne malamin ka malam wane, ba ka ce a raba dukiyanka rabi a bar rabi, a raba dukiyanka biyu a bar rabi ba? Kawai sai aka ji Alhaji yana, ni na ce a bayar kaza kaza kaza. Ai sai aka girka da gudu. A'a, abin mamaki malam, ai ana zuwa ƴaƴan nan kawai aka samu wasu ɓangarora cikin suka ce wallahi sadaka muka mun miƙa wuya mun yadda. Sai guda ne daga cikin su ya ce kai, shi kan gaskiya bai yadda ba. Magana ta yi ta yawo a gari. Sai wani ya ce ma yaron, kai kotun Malam Abubakar Gumi. Kawai sai aka kai kotun Malam Abubakar Gumi. Shi Malam Abubakar Gumi ya daɗe Kano, ya zauna gidan Malam Nasiru Kabara, ya yi karatu shekaransa 7 da wata 7 a gidan Malam Nasiru Kabara. Don haka ya san duk abubuwan da suke faruwa. Aka kai shari'a kotun Malam Abubakar Gumi. Abubakar Gumi, mutumin nan ya miƙe ya ce to ai wannan mutum ya yi wasiya a raba dukiya biyu a bar rabi. Sai Malam Abubakar Gumi ce waye shaidanka? Sai ce a babu shaida, shi alhajin da shi zai zama shaida. Gumi ce babban magana. Bayan ya mutu? Ya ce i, bayan ya mutu kuma shi zai amsa wannan tambayan taka. Sai Gumi ya ce to ya za a yi amsa? Ya ce mu tafi makabartan. Gumi ya ce mu tafi, bismillah. Ka aka kwasa sai makabarta. Ana zuwa makabarta aka zube. Kawai mutumin nan sai tambaya, Alhaji, ni ne malamin ka malam wane, ba ka ce a raba dukiyanka biyu a bar rabi ba? Kawai sai aka ji mura, i ni na ce a raba dukiya, ayi kaza ayi kaza. Za a gudu. Gumi ya ce kar wanda ya daga, ku tsaya. Bayan an tsaya sai Malam Abubakar ya ce a tona kabarin. Aka toni. Ya ce ku fito da shi. Aka fito da shi. Ya ce ku warware likkafanin. Ai malam, ana warware likkafani kawai an dan daga shi haka ya zauna, sai aka ga laya ta faɗo a bakin. Sai Gumi ya ce a miƙo mai laya. Aka miƙo masa laya. Ya ce ku naɗe likkafanin ku mayar da shi. Aka naɗe likafani, aka mayar da shi, aka zuba ƙasa. Sai ya ce sake tambayansa mu ji. Aka yi tambaya, malam, ba magana. Daga nan Gumi ya ce a yi gidan yari da shi, a yi gidan yari. Yanzu ladabtarwa ne na alkali. Ka san alkali ya fusata akan ba shi dama dan yi ladabi daidai da laifin da kai. To shine Gumi ya ce a dan ajiye masa shi gidan yari tukuna sai ya huce, sai a dawo da shi. To kun ga wannan yana nuna mana akwai wasiyoyin da ake cewa an yi amma babu shaidu. To in wasiya ta zama babu shaidu kuma tana da yawa, kaga dole tuhuma ta shigo cikin wannan. An fahimci wannan ƙwarai da gaske. Akan bangarora na wasiyoyi na so in ba shi alkali ya ce wani abu, to lokacin ya kore gaba ɗaya, sai dai mu yi haƙuri sai in Allah ya kai mu ran Lahadi a can makaranta gidan malam za mu ya kamata mu ƙara maimaita wannan tambaya don mu ƙara jin abubuwan da suke faruwa, saboda shi alƙadi kaga watan ganau ne ba jiyau bane. Duk waɗannan abubuwan ya gani kuma ya ji. Za ka yi ta ganin abubuwa mabambanta. Akwai wata waƙiya da ta faru can anguwan da muka zauna, wanda shi Alhaji Bello shi yake ba mu labari, shi ya shaidi abin. Lokacin wata mata ce da ta shigar da wasu mutane ƙara akan kuɗi, shine ta yanke cewa ga abin da take bin su. Su kuma mutane suka ce lallai su tabbas ba su san tana bin su wannan kuɗin ba. Ai a ƙarshe malam har aka kai ga za a rantsar da ita, kuma aka yi rantsuwa a kotu. Suka ce in har kin rantse da Alƙur'ani mu ko za mu biya ki kuɗinki. Ta ce ita yadda za ta rantse. Ka mika mata Alƙur'ani ta rantse. Bayan ta rantse, ai tana dawowa gidansu ta yi haka ta shiga gida malam sai ta kuwata, har yanzu ba ta da hankali.
Wallahi har yanzu ba ta da hankali akan waɗannan al'amura. Shi yasa al'amura na rayuwa sai an yi taka tsantsan da su. Kada son abin duniya ya rufe mana ido mu yi ta kan abubuwan da ba su kamata ba. Kwanakin na akwai ta gado da muka tafi, ni na halarci wajen raba gadon da alƙalin da aka gayyato. Ina zaune a wurin alƙalin, bayan ma mun je muna ta magana da shi, ke ce mu ai ya ji daɗin gani na a wurin nan, saboda ai tafsirin mu na Ramadana, ya ce daga farko har ƙarshe tare da shi ake. Ya ce wallahi babu ranar da ban jin tafsirin ka. Ya ce kai, bari ma in buɗe maka wayata ka karance karancen ka. Muka zauna muna ta hira da shi. To da aka zo aka bijiro da dukiyar da shi wannan yaro ya bari, matashi ne haka, barayi suka kashe shi. To shine za a raba gado. Kawai sai wani wanda suke tare da yaron, kamar matsayin mai gidansa ne, sai ce yana bin yaron bashi, bashi kuma masu yawa. Sai muka ce masa, to tunda kana bin sa bashi, sai ka kawo shaidu. A'a, ba shaidu, in kuna ban ku ba, in ba za ku ban ba, na bashi da Allah. Muka ce a'a. Muka ce masa, malam, ba maganan ka bashi da Allah ba, magana ce ta adalci da kuma yanayi. Yanzu misali kawai ka ce ka bi shi bashi, mun ɗauki kuɗi mun baka, wani ma na iya zuwa ya ci shi ma ya bi shi bashi. Dan haka kaga wannan ba daidai ba ne. An gane karatun? Shi yasa na ce muku wannan maudu'in yana da faɗi. Da ka za mu takaita ta a nan, in Allah ya kai mu sai mu bi sake bijiro da ita. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. To.